بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan ba taro ne na kamfen ba, ba kuma haɗuwa kai domin a yi kamfen ba, domin lokacin kamfen bai tabbata ba tukunna. Gwamnati ba ta ayyana lokacin kamfen ba, lokacin kamfen bai ƙaraso ba tukunna. Da haka nan ba wajen kamfen. Yau haɗuwa aka yi domin a wayar da kan mutane domin su yi zaɓe mai kyau, don su san martabar kansu, su kuma nuna su 'yan halal ne da suka san martabar kansu, kuma su nuna suna jin ciwon jikinsu, suna jin ciwon kansu. Idan har ya zama da waɗannan bayanai da suka gabata ba su yi tasiri ba, da ragowar bayanai da ake yi shekara da shekaru akan mutane su tashi su yi abin da ya kamata, to akwai abin tausayi da kuma takaici. Sannan babban abin da ake so mutane su sani, ihu ko kabbara ko tafi ba abu ne mai wahala, amma abin da yake da wahala shine ka jajirce, ka nuna kai sahihin mutum. Da haka duk abin da kuka tambaya ɗin nan ba abu ne mai wahala ba. Wahalar guda uku ce. Wahalar farko shine mutane su yarda da gaske suke yi kuma su nuna a aikace. Na biyu, lokacin da aka yi nasara, to lokacin ne za a tabbatar da gaskiya ko ƙarya ta mutum. Amma kuma abu na uku shine sai ka dubi rayuwar mutum a baya, me zai iya yi. Ni na tabbatar muku da cewa idan ku kuka tsaya, kamar yadda Shata yake faɗa, jama'a su ne kasuwa ba tare da rumfuna. Bayan da za a yi ka ci wata nasara ba jama'a, shine people's power. Da haka waɗannan abin da kuka tambaya da wanda kuka yi, ai duk kowa suna damun su. Magana ilimi, in kai maganar mata, ai ba abin da ya wuce ne harkar lafiyar su da 'ya'yansu da kuma kulawa da rayuwarsu da tattalin arziki. To duk waɗannan abubuwa babu makawa sai mun tabbatar da su. Amma ba za su tabbata ba sai ku kun nuna da gaske kuke. Kamar yadda Aminu Kano ya faɗa, ka zo ka yi rigima saboda talaka, kuma idan an zo aikin talakan shi ya yi rigima da shi. Yanzu kowa ya san ƙazanta ko ina tana. Ba inda babu ƙazanta sai abin da ba ka rasa. Kuma tun daga 1947 ake magana kan sauro da malaria. Idan aka zo aka ce za a farke kwatoci, a gyara su, a rufe su, domin ya zama da babu ƙazantar wannan, a kwashe shara, a hana mutane zuba shara in suka ga dama sai a inda ya dace su zuba. To idan suka ɗauko rigima akan ba su yarda ba, ku za ku iya jan hankalinsu ku nuna musu ba daidai suka yi ba? Ba za ku zo kuna ganin, eh, wallahi tallahi ba mu yarda ba. To haka nan da matsala take kenan. Ko kuma idan aka zo na magana kan ilimi, akwai waɗanda ba su dace ba su cancanci su zama malaman makaranta ba suna karanta. Ko akwai kuma makarantu waɗanda suke sun zama da cewa akwai cikakkun ɗalibai da yawa amma ba malami. Idan aka ce a zo a tato malaman da suka dace domin su yi shugabancin makarantar nan su karantar, idan wani dan son zuciyarsa ya yi tsalle ya soma zage-zage, ku za ku iya rigima ku gwada masa ƙarya yake? An fahimta? Ana magana kan tattalin arziki da matasa da abin yi. Idan aka tara matasa, aka saurare su, suka faɗi bukatunsu da damuwarsu, aka zo za a tabbatar da wannan. Wani ɗan duniya ya tashi shi kuma yana ganin a'a, aka zugo shi, to ku za ku ce da shi ba daidai yake ba? A nan matsalar take. Da haka abin da ake buƙata shine wannan abin da kuke korafi a kansa, in kuka dage aka yi zaɓe mai kyau, Kuma kuka zama za ku mara baya akan a yi daidai, kuma duk wanda zai lalata ya ga cewa kun dage, to shi ma ba zai lalata ba. To babban matsalar shi ne waɗanda ba sa son a yi daidai, waɗanda an zo yin daidai suke ihu, sai kuma wanda shi ko bai tsaya ya tunani ba sai mara musu. To a nan matsala ce. Naka yanzu a wannan zaɓe na 2023, a nan muke so mu ga gaskiyar kowane mahaluki, ya fito ya nuna gaskiyarsa da amincinsa da yardarsa. Sannan kuma idan aka yi nasara kuma ya mara baya a tabbatar da daidai, kuma a yi abin da yake shine daidai, ba wai kawai a zo ana magana kan tamuri ba. Duk wanda ya ba da gudunmawa ya cancanta a kyautata masa. Ya ka yaƙin Badar ba kyautata masa ba. Za ka za a yi. Za ka duk bayan da kuka yi ɗin nan suna nan, kuma insha Allah in aka yi nasara za a yi su. Amma nan ba wajen kamfen ba, ba wajen kamfen ba ne. Mu dai yanzu za mu sa ido mu gani abin da Shata yake cewa, muna ji, muna gani, muna
Okay.
Da Allah akwai wani bawan Allah da yana so ya yi taro irin wannan. Na ba shi dama ɗazu to, amma kuma sai ban gan shi ba. Amma yanzu gashi nan zai zo ya ba ku, ya yi muku gayyata. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Tasi'u Sadisu Yola. A taƙaice, tun da takaitaccen lokaci ne, ni nake jagorancin ƙungiya mai suna Kano State Concerned Citizens. Kuma alhamdulillahi, a ƙarƙashin san daga malam ya zamo shine gwamnan Kano a 2023, insha Allah, haka muke. Saboda haka nake miƙo goron gayyata ga 'yan uwa mahalarta wannan gurin da ma kuma da ba su halarta ba, ce da su. Insha Allah muna da taro, Allah ya kai mu ranar Asabar 5 ga wata a nan gidan insha Allah. Ina ganin ba sai na ce komai ba. Inda alhamdulillah laysa al-khabar khalma ayyana. Mutane yanzu.